A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallo da saurare, kamar kullum yau ma gani, sunana Abdulrauf Shehu, Special Assistant da mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu. Gani na sake dawowa, ina son in yi muku bayani dangane da irin ayyukan alkhairi waɗanda mai girma gwamna yake yi a faɗin jihar Kebbi. Idan ba za ku manta ba, na yi muku alƙawalin duk lokacin da Allah ya ƙaddari mai girma gwamna ya kawo muna wani abin ci gaba a jihar Kebbi, a ko'ina shike, lungu da saƙo, insha Allah za mu yi tsaye mu tabbatar da cewa mun zo mun yi muku bayani dangane da wannan abu. To alhamdulillahi, kamar kullum mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, Allah ya ƙaddari a wannan mako 15 ga watan 10, mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu ya sauka ƙaramar hukumar mulki ta Argungu, ya ƙaddamar da tagwayen hanyoyi a cikin wannan ƙaramar hukuma nan cikin garin Argungu. Kuma abin daɗi, abin alfahari, mai girma gwamna ya ƙaddamar da wanga aiki daidai lokacin da ake buƙatar shi. Wannan shina ɗaya daga cikin alƙawulla waɗanda mai girma gwamna ya ɗauka ma ita kanta ƙaramar hukumar mulki ta Argungu da masarautar Argungu baki ɗaya. Lokacin yaƙin neman zaɓe, mai girma gwamna ya alƙawalin idan Allah ya bashi nasara zai yi musu wannan hanya, wannan hanya bypass ta gare su, ga ita wannan ƙaramar hukuma. Mai girma gwamna ya ce insha Allahu in ya kai ga nasara zai yi ƙoƙari shi tabbatar da ya buɗe wannan hanya, ya maishe ta tagwayen hanyoyi. Cikin ikon Allah da taimako ne, mai girma gwamna Allah ya ba shi iko an ƙaddamar da wannan aiki 15 ga watan 10. To shi na nace zan yi muku bayani dangane da wannan aiki. Wannan aiki hanyar ta kama tana da tsawon kilomita 6. Kuma abin jin daɗi, abin alfahari, kamfanin da an ka ba wannan aiki an ba shi shekara guda ya kammala wannan aiki. To mai kamfanin ya yi alkawalin insha Allahu zai kammala aikin cikin wata 6, saboda kamfanin an zauna an duba shi, na da gogewa kuma sananne na. Baya ga haka, cikin kwangilar da mai girma gwamna ya basuwa, ya tabbata ma kamfanin da cewa randa a bawul ɗin da akwai waɗanda sun hagito cikin wannan aiki a zamanin tashe su, waɗanda akwai baya son su a ɗebe su a meshe su na zamani. Baya ga haka nan, mai girma gwamna ya alƙawalin za a sanya sola ga waɗannan tituna, za a sanya fulawoyi, duk dai wani abu wanda zai sa a ƙawata waje, waje shi koma da ka shigo ka san dai ka shigo wanga waje na na musamman. Mai girma gwamna ya alƙawali cikin kwangila an sa wannan abu za a ƙaddamar shi. Wanga abu ba ƙaramin abin jin daɗi na ba, ba ƙaramin abin alfahari na ba ga al'ummar wannan masarauta ta ƙaramar hukumar mulki ta Argungu da jihar Kebbi baki ɗaya, akan jin daɗin da mai martaba ya yi, har da sarauta ya ɗauka ya ba mai girma gwamna ta Jigon Kabi. Saboda duk abin da aka yi mai girma gwamna ya yi musu. Cikin jawabin sarki ya yaba ma gwamna, ya jinjina mai. Wannan dalili yasa ya ɗauki wannan sarauta ta Jigon Kabi ya bashi. Baya ga haka nan, cikin jawabin mai girma gwamna wajen ƙaddamar da aikin nan, ya yi wata magana mai sosa rai wadda duk wanda an wajen nan ya ji daɗi, kuma ya ƙara tabbatar ma al'umma cewa mai girma gwamna biye yake da ayyuka, ba wai an zaɓe shi na kawai ya je cikin ofis ya zauna shina shan AC, shina rubuce-rubuce, shina sauraron mutane cikin ofis ba. Mutum na mai bibiya al'amura. Ya sa an te an yi mai consultation na asibitocin da aka gare mu gaba ɗaya faɗin jihar Kebbi. Daga cikin binciken da an kai mai asibiti, babban asibitin ƙaramar hukumar mulki ta Argungu ta hi kowace asibiti lalacewa. Wannan abu ya so samun mai girma gwamna rai. Cikin jawabi ne jiya ya haɗu wannan abu, kuma ya ba mai martaba sarkin Argungu, sarkin Kabin Argungu, tabbacin cewa insha Allahu Rabbi sati mai zuwa zai sa a te a fara aikin wannan asibiti. Kaga wanga abu duk abubuwa na ci gaba na alkhairi wanda mai girma gwamna ke kawowa a jihar Kebbi. Wanga abu abin a yaba na, abin a jinjina mai girma gwamna na, saboda yana biya, yana saurare, yana tsaye shiga kuma an tabbatar da cewa an yi wannan aiki. Baya ga haka nan kuma ya yi musu alƙawalin insha Allahu Rabbi muddin an kammala wannan aiki na gyara asibiti, zai yi tsaye ya tabbatar da cewa an sa likitoci cikin wannan asibiti.
Saboda dama wannan yana ɗaya daga cikin manufofin shi. Lokacin da ya ci zaɓe, yana cikin abin da ya fara yi, ya ce bai yiwa a ce likitocin da a gare mu na state suna tashi suna zuwa federal. Shin mina na bambancin albashin likitan da ka aiki state da likitan da ka aiki federal, ma'ana Sir Yahaya da Federal Medical Center? An ka ce duka tazara albashinsu bai wuce 50,000 ba. Mai girma gwamna ya ce insha Allah rabbi ya ɗo alƙawalin in dai wannan abu na zai yi tsaye tabbatar da cewa ma'aikatan nan likitoci daga tashi daga Sir Yahaya suna koma medical center ba za su sake tashi ba, zai cika musu wannan gibi. Kwanakin baya likitoci sun kama makaranta Usman Dan Fodiyo, sun zo gidan gwamnati, tare da ni aka yi zaman nan wajen, yasa aka yi upgrading ɗin allowances ɗinsu da aka ba su daga 30,000 zuwa 50,000, kuma ya ba su tabbaci idan sun kammala sabis gaba ɗayansu ya ɗauke su aiki. To kaga samun shugaba wanda irin haka ba ƙaramin alfahari na ba, ba ƙaramin jin daɗi na ba gare mu jihar Kebbi. Saboda haka muna jinjina, muna yaba mu mai girma gwamna dangane da irin waɗanga abubuwa na cigaba da shi kawo muna. Kuma Malam Abdurrahman, idan ka duba waɗanga ayyuka kamar da mai girma gwamna ya alƙawalin zamanantar da kowace ƙaramar hukuma wadda ta hito ta yankin Gwandu, Zuru, Yawuri da Argungu. Mai girma gwamna, yar manuniya ta nuna nan dai Gwandu Emirate, in ka shigo babban birnin jiha ba sai an baka labari ba. Kai kan kayo in kai yawata ka tabbatar da cewa an samu gwamna kuma gwamna ya aiki. In ka je Yawuri hakan ga Argungunan su ma an yi musu nasu. Yanzu abin da ya rage karamar hukumar mulki ta Zuru, yankin Zuru Emirate kenan. Kuma cikin jawabin da shi kwamishina ya yi wajen shi ma kan shi ya ba da tabbaci nan da sati 2 masu zuwa za a je daga hanyar Koko zuwa Zuru, za a fara aikinta. Mai girma gwamna, idan baka manta ba, ya alƙawalin insha Allahu rabbi wannan hanya ko bashi zai ciwa. Abin jin daɗin mu, mai girma gwamna turan da ya hau duk Najeriya shi ɗaya gwamnan da bai ci bashi ba. To ya alƙawalin ko bashi zai ciwa shi wa mutanen Zuru, ko da wannan hanya ɗaya ta za shi musu mai nisan kilomita 85 daga Koko zuwa Dabai, insha Allah zai yi ta. To mutanen Zuru, muna ba ku tabbaci wahala ku insha Allah rabbi ta kai ƙarshe. Sati 2 masu zuwa za a zo a ƙaddamar da aikin wannan hanya, kuma da iko Rabu Sumatu mai girma gwamna zai yi ta. Abinda zan ƙara a nan, kwanaki ba a wuce sati ɗaya ba mai girma gwamna ya biya kuɗin gratuity da kuɗin pensioners, ba a biya te ko sisin kwabo. Mutum 480 mai girma gwamna ya ware naira miliyan 890 da wani abu, ya ce a biya kowa kuɗi ne, da wanda ya mutu da wanda an rayu, duk wanda ya aji aiki jihar Kebbi daga bakin sanda mai girma gwamna ya anshi mulki zakwa yanzu, babu mai biyan mai girma gwamna ko sisin kwabo. Wanga abu abin jin daɗi na, abin ayaba na, abin alfahari na. Muna godiya da irin waɗanga abubuwa na ci gaba da mai girma gwamna ke kawo mana a jihar Kebbi. Mun gode, Allah ya saka mishi da alkhairi. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Abdulrauf Shehu, Special Assistant na mai girma gwamna. Insha Allah rabbi, duk lokacin da mai girma gwamna ya kaddamar da wasu abubuwa na alkhairi, za mu ci gaba da hituwa mu ne muku bayani dangane da irin waɗannan abubuwa. Mun gode, Allah ya saka mishi da alkhairi.